Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanun labaran. Majalisar Zartarwar Najeriya ta amince da ware Naira tiriliyan 348.7 domin ayyukan ci gaban ƙasa. Rundunar Sojin Najeriya da Hukumar Haɗin Kai sun kai wani hari sansanin 'yan Boko Haram a jihar Borno. Wani faɗa ya ɓarke a tsakanin Fulani makiyaya da manoma sakamakon shigar musu gonaki a jihar Taraba. A yau muna 6 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Nuwamba shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran kamar haka. Majalisar Zartarwar Najeriya ta amince da ware Naira tiriliyan 348.7 domin gudanar da ayyukan ci gaban Najeriya, wato National Development Plan a Turanci. Ministar Kuɗi da Kasafi Zainab Ahmad ita ta shaida hakan bayan zaman da ya gudana a jiya Laraba bisa jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo. Ministar ta ƙara da cewa shirin ci gaban zai kai tsawon shekara 5 kuma zai maye gurbin ERGP wanda zai kammala a ƙarshen shekarar 2021. An kasa shirin kashi shida wanda zai haɗa da haɓaka tattalin arziki da kuma ayyukan raya ƙasa da kula da rayukan al'umma da shugabanci da kuma bunƙasa yankunan al'umma da ciyar da su gaba. Ministar ta bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta faɗaɗa karɓar kuɗin haraji da kuma bunƙasa ɓangaren 'yan kasuwa, kuma za ta samu hanyoyin da za su dinga samun kuɗi domin gudanar da shirin. Rundunar Sojin Najeriya da Hukumar Haɗin Kai sun kai hari sansanin 'yan Boko Haram da ke jihar Borno. Kakakin rundunar Birgediya Janar Onyema Nwachukwu ne shi ne ya sanar da hakan a yau Alhamis. Ya ƙara da cewa rundunar Bataliya ta 192 ne suka kai harin a jiya Laraba. Onyema Nwachukwu ya ƙara da cewa sun kai harin ne da taimakon bayanan da suka samu na ta hannun rundunar 'yan sa-kai wanda aka fi sani da CJTF. Ya ƙara da cewa an yi fafatawar ne a Ranji, gurin da ake zargin sansanin 'yan Boko Haram ne, kuma an kashe mutum huɗu daga cikinsu, wasu kuma sun jikkata. Sannan an samu nasarar ƙwato bindigu ƙirar AK-47 biyu da gwangwanin hayaƙi mai sa hawaye ɗaya da gurneti ɗaya da harsasai masu yawa. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutum ɗaya kuma suka yi garkuwa da mutum biyu a ɓangaren Gidan Kwano da ke Minna, babban birnin jihar Niger. 'Yan bindigar sun kai harin ne a kusa da Jami'ar Kimiyya ta Federal University of Technology, wacce ake kira da FUT, a ranar Talata. Kakakin 'yan sandan jihar Wasiu Bidon ya bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11:30 na dare. 'Yan bindigar sun kai harin wani shago ne da ke kusa da jami'ar. Jami'an tsaro da 'yan bindiga sun kai agaji gurin kuma an kama ɗaya daga cikin 'yan bindigar. Jihar Neja na fama da hare-haren 'yan bindiga wanda ake salwantar da rayukan al'umma. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin.
Zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓenka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wasu mutane 14 da take zargi da shiga gidan alƙaliya mai shari'a Mary Odili. Daga cikin waɗanda ake tuhuma ciki har da ɗan sandan ƙarya mai suna Lawrence Azodo da kuma wasu sauran mutane. Kakakin 'yan sandan ya gabatar da masu laifin a gaban manema labarai a yau Alhamis a babban birnin tarayya Abuja. Frank Mba ya bayyana cewa sun kammala gudanar da bincike akan waɗanda ake zargi. Ya ƙara da cewa daga cikin waɗanda aka kama mutane 10 daga cikinsu sun tsere. Sannan daga ciki akwai waɗanda suke ɗauke da makamai da za su shiga gidan alƙaliyar a ranar 29 ga watan Oktoba a gidanta da ke unguwar Maitama da ke babban birnin tarayya Abuja. Rundunar 'yan sanda ta nesanta kanta akan zargin da ake mata cewa jami'anta ne suka shiga gidan alƙaliyar domin gudanar da bincike. Wani faɗa ya ɓarke tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma a jihar Taraba. Lamarin ya faru ne a jiya Laraba a Gomo na ƙaramar hukumar Karim Lamido da ke jihar Filato. Shugaban ƙaramar hukuma Marcus Hamidu ya shaidawa gidan talabijin na Channels cewa shanu ne suka shiga gonakin manoma, abin da ya haddasa rigima a tsakaninsu da makiyaya. Ya ƙara da cewa faɗan ya haddasa mutuwar mutum biyu, ɗaya daga cikin manoma, ɗaya daga cikin Fulani. A wani labarin kuma, wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Binnari na Karim Lamido da ke iyakar jihar. 'Yan bindiga sun kashe mutane da dama kuma suka ƙona gidaje. Shugaban ƙaramar hukumar ya bayyana cewa an tura jami'an tsaro garin domin tabbatar da zaman lafiya. Ƙarshen labaran kenan. A madadin shugaban Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Ɗayir Muhammad. Ni Khadija Ahmad Taye nake cewa mu kwana lafiya.